An ce ka ce.
Ganin yar galagalar gabzar da jam'iyyar PDP ke sha gaban wasu alkalai duk lokacin da kai kara ta sa ta kinkimi batun zuwa gaban da ta ce a daina kai kara ta gaban waɗannan alkalai. Sai dai kuma duk da haka, tsohon gwamnan jihar Jigawan da ya ci moriya ɗaya daga cikin wani alkalan da PDP take so a daina ba su shari'ar jam'iyyar, ya bayyana na ba da wa'adin kwanaki 10 ga jam'iyyar ta wargaje taron ƙasa na Ibadan a jihar Oyo, ta kuma kawo shugabannin riko, ko kuma ta gamza karo da fushi.
Asali da majalisar wakilai da dattijan Najeriya suka fita suna mika kokon bara cewa ya dai kamata tsohon shugaban kasa Jonathan da yake ƙasar Gini Bisau da mun kula da zaɓe dawo Najeriya bayan juyin mulki. Rahotanni tana da cewa da yi jami'an sojin na Gini Bisau da suka yi juyin mulkin sun rako shi har ma Jonathan ɗin ya duro Najeriya. Sai dai tuni shi Sifeto Janar na 'yan sandan Najeriya yake bayanin tabbatar cewa bayan umarnin shugaba Bola Ahmad Tinubu na tattaro jami'an 'yan sanda da suke kula da masu hannu da shuni fa, ya zaka jami'an sanda 11,566 sun dawo.
A ƙarshe dai, gwamnatin tarayyar Najeriya ta alawadarai da juyin mulkin da aka samu a Gini Bisau da aka ji fada shugaban ƙasa na gaya wa duniya cewa ganganci ne na gangan a gangara gangarar ganin an gungurar da zaɓaɓɓiyar gwamnati kawai don a kawo sojoji. Kwada shi tsohon sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya Boss Gida Mustapha gaya gwamnatin Tinubu yake cewa tafa mai da hankali game da ɗaga karan da ƙasar Amurka ta yi, saboda akwai ganganci a ce za a yi gaba da gaba. Yayin da gwamnatin tarayyar Najeriya ke tabbatar duniya cewa ta riga ta kafa kwamiti da zai tattara alƙaliman tattauna tsakanin Najeriya da Amurka don tunkuɗe dukkanin damuwa.
Asali da shugaba Tinubu ya sanya dokar ta ɓaci wa fannin tsaro da ma ba da umarnin ɗaukan sabbin 'yan sanda mutum 20,000. Rahotanni da ya suka go jam'iyyar APC na jinjina wa shugaba Bola Tinubu da ministan tsaro Badar ke tabbatar da cewa lokaci da za a wayi gari an sace ɗalibai a makarantu fa ya kawo ƙarshe a wannan ƙasa.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 4134 a daidai lokacin da ake ƙara gangara gangarar gangarewa daga wannan shekara ta 2025. Gwamnatoci a jihohin tare Najeriya na ci gaba da murgina kasafin kuɗi domin tabbatar da an shiga sabuwar shekara da sabon kasafi. Yayin da a jihar Katsina kuma har ma gwamna Umar Dikko Raɗɗa riga rattaba hannu a kasafin kuɗin da ya kai gaban majalisa cikin wannan wata. Ne masa suka gaggauta ganin sun bi diddiki kuma sun dawo da kasafin. A wannan rana aka hangi gwamnan jihar Katsina na rattaba hannu akan kasafin kuɗin da masa suka amince da ke ɗauke da kuɗi naira miliyan 897 da ɗuriya. Gwamna Raɗɗan da ya raɗa wannan kasafi sunan cewa kasafi ne na gina gobe. Ya ce wannan kasafi zai ƙoƙari ne na kwakulo ayyuka a dukkanin mazaɓu domin tabbatar da an tattagi mutane zuwa tudun mun tsira. A jihar Bauchi ma kasafin kuɗin shekara mai shigan ne aka hangi gwamnan ya kima zuwa gaban majalisa. Kasafin da ya kusan kankan da na jihar Katsina wanda aka hangi gwamnan jihar Bauchi, wato gwamna Bala Muhammad, na tattaga kuɗi naira miliyan 878 zuwa gaban 'yan masa da ya ce da zaran amince za a rinka zazzaga ayyuka ga al'umma da kashi 65, yayin da kashi 35 kuma za a biya albashi da sauran ayyukan yau da kullum. A jihar Kebbi ma kasafin aka kinkima zuwa gaban majalisa a wannan rana. Sai dai kuma gwamna Nasir Idris na jihar Kebbin ya ce kasafin kuɗin jihar fa bai kai waɗannan jihohi guda biyu ba, domin kuɗi ya kai gaban majalisar da bai wuce naira miliyan 642 ba. Da cewar gwamna Nasir Idris na jihar Kebbi, waɗannan kuɗaɗe da aka saka a cikin kasafi za a yi amfani da kashi 75 ne cikin su wajen ayyuka ga al'umma, kuma ciki za a ware kuɗi naira miliyan 3,000 da za a kai su ɓangaren kula da tsarkake tsamun tsaro saboda irin sace ɗaliban da aka yi kwanan nan, da gwamnan ya ce wannan sabon tsari ne na tsarkake tsananin tsamun tsaro.
Tsarin tsarkake tsamin tsaron kuma ya sa kangi ɗaya daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Sokotawa, Alhaji Yusuf Muhammad Raba, ya fito yana gaya wa duniya cewa labarin da wata jarida ta Sahara ta buga a yanar gizo cewa wai 'yan bindiga sun afkawa garin Tofan da ke karamar hukumar Raba, inda suka kashe mutane da dama kuma suka sace mutane, labari ne na kanzan kuregen da shugaban karamar hukumar ya ce kama kama ne kawai na jaridar da tafka ƙarya. Yana mai cewa abin da ya faru shine 'yan bindiga sun taso daga wani daji na yankin jihar Zamfara, inda da misalin ƙarfe 12 dare suka afka garin Tofan, da nan da nan 'yan sanda da sojoji da jami'an tsaro na jihar Sokoto suka yi arba da 'yan bindigan, inda aka dinga ruwan wuta, aka dinga ba ta kashin da bayan wani dogon lokaci 'yan bindigan suka ranta a na kare. Amma dai kuma ya ce duk da haka dai an harbi wasu mutane guda biyu waɗanda aka kai su asibiti, kuma an sallami ɗaya, ɗaya na kwance, amma ba a kashe ko da mutum ɗaya ba. Da cewar shugaban karamar hukumar Taraban jihar Sokoto, Alhaji Yusuf Muhammad Raba, wannan labari na jaridar Sahara cewa wai an kashe mutane kuma an ɗibe wasu ƙarya ne tsabar tsantsagwaranta. Yana mai jinjina jami'an tsaron da ya ce irin ba ta kashin da aka yi da kuma yadda suka sa dole 'yan bindigan suka ranta a nakare ya sa 'yan bindigan sun yi watsi da shanun da suka sato da dama kuma sun ƙara gaba. Yana mai cewa dole ne a jinjina gwamnatin jihar Sokoto da jami'an tsaro na ƙoƙarin da ake na kwakule matsalar tsaro a jihar baki ɗaya. Sai dai kuma a jihar Naija, duk da murnar da ake na ganin an saki ɗalibai, an ce 'yan bindigan sun ƙara afkawa wani gari inda suka buɗe wuta kuma suka ƙara sace wasu mutane har guda 24. Rahotanni sun ce 'yan bindigan dai sun afka wani gari na Falaita ne da ke karamar hukumar Erena, inda suka afka wasu masu aikin gona suna aikin kakan cire abubuwan da suka noma, da suka fara harbin kan mai uwa da wabin da suka sace mutane 24. Kuma ɗaya daga cikin masu aikin wanda ba shi da ido, makaho ne, ya yi musu gaddama suka sare mai hannu. Sannan kuma cikin mutane suka sace ma har da wata mai juna biyun da kuma suka dinga buɗe wuta kafin suka ƙara gaba. A jihar Anambra ma, tsohon gwamnan jihar Anambra kuma tsohon minista a gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari, Dr. Chris Ngige ne ya kusa taka tarko lokacin da 'yan bindiga suka afka wa tawagashi inda suka buɗe wutar da nan take suka kashe mutum ɗaya, sannan suka jikkata wasu da dama. Mai yiwuwa kuma ganin irin wannan tsananin tsamin tsaro ko ta ko ina a faɗin Najeriya ne ya sa masarjan tare Najeriya ta bayyana tana gaya wa duniya cewa dole ne ta nutsa wajen ganin ta yi kwaskwarima akan dokar ta'addanci ta Najeriya domin ganin an saka masu sace mutane, wato kidnappers, a cikin 'yan ta'addan Najeriya. Masarjan tare Najeriya ta ce wannan kuma ya zama wajibi domin ɗaukan matakai akan masu sace mutane a Najeriya da nufin ƙure gudun dukkanin matsaloli na tsaro a ƙasar baki ɗaya. A gefe guda kuma, maganar tsarkake tsamin tsaron ta saka ji gwamnatin tare Najeriya na gaya wa duniya cewa ba za ta ƙara bari wasu 'yan taratsi su ƙara afka wata makaranta a wannan ƙasa gaba ɗaya ba. Har ma dai an ji ministan tsaron tare Najeriya Muhammad Badaru Abubakar na gaya wa duniya cewa ai dukkanin matakai an riga an ɗauka na tsarkake tsamin tsaro, saboda haka 'yan bindiga ba za su ƙara afka wata makaranta su ce za su sace ɗalibai a wannan ƙasa ba.
A Najeriya da ya hango minista Badaru na tsaro yana buga ƙirjin cewa lokaci fa da za a wayi gari cewa ana satan yara a makarantu a wannan ƙasa ya riga ya karkare daga abin da ya fara 'yan kwanakin nan. Matakai suka ɗauka ƙwarara domin ganin bai ƙara faruwa ba ta yi. Ba girin girin ba ta yi mai. Irin waɗannan bayanan baka dai an saba yin su, amma aiwatarwa ne batun. Amma dai ɗan Najeriya ya ce fata na gari lamiri. Allah ya tabbatar idan da gaske na. Domin dai Najeriyawa dako za su yi. Su ga abin ya tabbata ba jita jita ba. Domin dai an jima ana irin wannan tafiya. Amma ƙarshen ƙarshe Najeriyawa da ke tura 'ya'yansu waɗannan makarantu su ake bari a kwana da salallami idan matsalan tsaron ya faru.
To sai kuma game da maganar matsalar tsaron da ta jawo ƙasar Amurka ke tsoma baki a Najeriya, ɗaya daga cikin dattawan da suka kira wani taro a arewacin Najeriya, kuma tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya a Najeriya, Farfesa Usman Yusuf ne, ya ce ai bango ne ya tsage shi yasa kadangare ya samu gurin shiga, saboda ka taɓarɓarar tsaro akwai hannun Najeriya. Da ya ce ya kamata dai su gaya wa juna gaskiya game da wannan matsala ta tsaro.
Hausawa na cewa sai bango ya tsage ko kadangare ke samu ya shiga. To bangon Najeriya ya tsage. Kadangare daga waje har ya shiga. Wa ya bari bangon ya tsage? Mu tsakaninmu, in kuma ka karanta wannan abun, mun ce har da laifinmu. Me kai, me kai, me kai, me kai har ƙasar mu ta kawo haka? Mu ba gashi yanzu muna namu ba, ba gashi yanzu kuna naku ba. Sannan da shugabanninmu wanda Allah ya aza mu wannan nauyi, sun ɗauki Ƙur'anin, sun ɗauki cocin, sun ɗauki Bible ɗinsu, sun rantse sun ce za su kare jama'a, sannan ba su kare jama'a ba. Sannan an bar mu muna ta gardama, muna cewa wai Kirista ake kashewa, Musulmi ake kashewa, maimakon mu kalla cewa ku shugabanni ne, ku kuka gaza.
Ko dalilin da muke wannan abin kenan.
Kuna hararo wata mafita da irin tattauna da ake yi da kuma mahanga game da wannan sanarwa da shi Trump?
Insha Allahu, wato 'yan America da ƙasashen waje da China da Ingila da Turawan waje ba mahaukata ba ne, sun san gaskiya kuma suna so su ji daga gare mu. Ka gane ko? Babu yadda za a yi ƙasa ɗaya ta ce za ta kai ma wata farmaki. To ku me kuka yi, 'yan arewa musulman? Kun yi shiru. Shi yasa muke fitowa muna ci a ba haka batun yake ba, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake. Kuma muna gaya ma al'ummar mu ba mu son ƙasar nan ta fashe. Fashewar ƙasar nan fashewar mu ce, fashewar zuri'a mu ce, fashewar jikokin mu. Ba mu so, shi yasa muke wannan magana. Kuma insha Allah muna kwantar ma al'ummar mu hankali cewa Trump ba zai wannan abun ba. But abin da mu muke ganin cewa Trump ya shigo ya razana su, dan ba su taba ba. Tun fi tsoron Trump bisa tsoron Allah da ya suka ɗauki Qur'ani, suka ɗauki Bible su kare mutane. Ko Trump ya ce muku ba ku kula da mutanen ku, ba ku kula da tsaron ku, ana kashe mutane. Yanzu zaka gani sun tashi suna abin da ya kamata. Kuma gazawanmu mu 'yan ƙasa cewa mun ƙyale shugabanninmu suna ta abin da suka ga dama, ba mu tambayar su, kuma aka sake zaɓe mu sake zaɓen su. Ko muna da 'yancin da za mu canza shugabanninmu ga wannan katin zaɓe, amma sai mu zo mu ta sake zaɓe, kuma mu zo mu ce wai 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 su suka yi mana kaza. Ba ku ka kawo su ba. So abin da nake cewa kenan, shugabannin waje sai bango ya tsage kadangare ke shigowa. Najeriya mu muka bari wannan bangon ya tsage, muka zaɓi shugabanni waɗanda ba mu tambaya, shugabannin da ba su kula, shugabannin da ba za su kula da jama'a, ba su kula da tsaro, har aka kai wannan lokacin Amerika ta ce za su shigo. Yanzu za ka ga sun tashi.
Tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya tare Najeriya kuma ɗaya daga cikin masu nazarin harkokin tsaro a Najeriya, Farfesa Usman Yusuf kenan, lokacin da yake manema labaru karin haske game da wani taro da dattawa suka kira arewacin Najeriya a garin Kaduna game da maganar matsalar tsaron da ya ce ai bango ya riga tsage, sauran matsalar daga cikin gida kamata a gyara ta kafin a fara magana cewa wai Amurka na barazanar kawo hari a wannan ƙasa.
To sai dai alƙalin ma daga zaman zauren majalisar wakilai tare Najeriya na Alhamis ɗinan da ya go majalisar tana mika kokon barata ga gwamnatin tarayya cewa ya kamata gwamnatin tarayyar ta shiga ciki wurin tattaunawa da gwamnatin sojan ƙasar Gini Bisau da suka karɓe madafin iko biyo bayan zaɓe da ya gudana. Rahoton da yake nuna cewa maganan sako shugaban ƙasa Jonathan da ya je domin duba zaɓen. Gwamnatin tarayyar ta ɗauki matakin da ƙarshen ƙarshe dai an ga soji na ƙasar Gini Bisau da suka yi juyin mulkin sun rako Jonathan ɗin har zuwa filin saukar tashin jiragen saman da suka ce marmar zai bar ƙasar zuwa Naija. Dama dai Jonathan ɗin ya saba zuwa ƙasashen Afirka domin kula da zaɓe da sanya ido da ma da ɗaukan matakai na sulhuntawa a duk lokacin da za a gudanar da wasu zaɓuka a irin waɗannan ƙasashe. Da ƙarshen ƙarshe dai Jonathan ɗin ya faɗa Gini Bisau ɗin da aka yi juyin mulki, amma dai rahotanni na da cewa bayan sa baki gwamnatin tarayyar, masu juyin mulkin sun rako shi domin ya dawo gida Najeriya. Caku a gefe guda, tuni umarni na shugaba Bola Ahmad Tinubu da ya baiwa Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya cewa marmaza a tattago jami'an 'yan sanda da ke kare masu kumban susa a wannan ƙasa su dawo shalkwata domin a rarraba su ci gaba da kare al'ummar wannan ƙasa. Rahoton da ke na cewa ya zuwa yanzu Sufeto Janar Olukayode Egbetokun ya ce 'yan sanda 11,566 ne suka dawo domin rarraba su ci gaba da gudanarwa da al'umma ayyuka daban-daban. Dama dai tuni shugaban ƙasan ya ba da umarnin cewa marmaza a tabbata dukkanin jami'an sanda da ke kare masu hannu da shuni fa an tattago su domin su ci gaba da kare al'ummar Najeriya, ba kare waɗannan tsirarin mutane ba. Sai dai an hangi 'yan majalisar wakilai da tijan Najeriya suna ɗaukar cewa janye 'yan sandan fa ƙara wa tsaro na talakawa ƙwari ne da kuma sanya tsaro na jami'ai irin su 'yan majalisun cikin hatsari. Domin da yanzu 'yan ta'addan za su dawo ne su ci gaba da kai irin waɗannan harare ga 'yan majalisun da ya kamata su ma dai a yi dukkan mai yiwuwa wurin kula da lafiyarsu.
Daga dagar dargar dara kawo na 'yan jam'iyyar PDP da ake ganin jam'iyyar ta riga ta taka tarkon tarwatsewa a Najeriya kuwa, jam'iyyar ce ta bayyana tana gaya wa duniya cewa lokaci ya yi dai ta gaya wa dukkanin masu ratsaki cewa ana zira mata zaren zarga gunguma wajen ganin an gungume ta ta zama tarihi a Najeriya.
A saboda haka ne jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin sabon zababben shugabanta na ƙasa, Barista Kabiru Tanimu Turaki, ta cicciɓi batun irin hukuncin da wasu alƙalai guda uku suke a Najeriya zuwa gaban alƙalin alƙalan manyan kotunan tare Najeriya, mai shari'a John Tsohon, da ta ce da Allah ya tabbatar da ya taka tarko ga alƙalan nan guda uku, wato mai shari'a James Omotosho da ke toshewa jam'iyyar PDP dukkanin kafa, da kuma Peter Lifu da ke liƙe dukkanin mafitar jam'iyyar PDP ta ɗauko, sai kuma mai shari'a Joyce Abdulmalik ɗin da ita ma take liƙe mafitar da jam'iyyar take ganin za ta samu. Da cewar jam'iyyar PDP, dukkan wani alƙalai guda uku sun riga sun tabbatar wa duniya hukunce-hukuncen da suka yi a baya. Akwai wata jikakkiya tsakanin jam'iyyar PDP ko kuma an riga an saye su. A saboda haka PDP ta ce shi alƙalin alƙalan kotunan tarayyar Najeriya ya yi wa Allah ya dakatar da dukkanin wasu abubuwan da ke faruwa ta hanyar tabbatar da duk wata shari'a da ta hada da jam'iyyar PDP ba a kai ta gaban wannan alƙalai guda uku ba. Har ma PDP na cewa wannan zai taimaka ne matuƙa wajen tunkuɗe zaren zargin da 'yan jam'iyyar suka riga suka zira waɗannan alƙalai. Domin hukunce-hukuncen da suke a baya guda uku dukkanin sun ƙara tunkuɗa jam'iyyar PDP a rami ne. Shugaban jam'iyyar PDP a tare Najeriya, Barista Kabir Tanimu Turaki, ya ce idan dai ana maganar shari'ar jam'iyyar PDP, to a jefa ta gaban wasu sabbin alƙalai, amma wannan guda ukun gaba ɗaya jam'iyyar ta riga ta liƙa musu baƙin kashin da take ganin akwai wani digiri digirin ɗungushen tunkuɗe jam'iyyar. A saboda haka jam'iyyar ta ce tana ƙara a kansu ne guda ukun, ba kuma za ta ƙara yadda ta gurfana gaban su ba. Sai dai wannan kuma bai hana ɗaya daga cikin wanda suka ribaci irin wannan riba ta ɗaya daga cikin alƙalan da aka zira wa zaren zargi, kuma tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido, gaya wa jam'iyyar PDP cewa ya bata kwanaki 10 ta tabbatar da ta ruguje dukkanin zaɓuɓɓukan da ta yi a Ibadan ta jihar Oyo ba. Lamiɗan da ke labarta magoya ba da masoya irin matsayin shi akan wannan rikici na jam'iyyar PDP, ya ce akwai matsala matuƙa a ce kotu ta dakatar da taron ƙasa na jam'iyya, amma a yi taron tattaro shugabanni kuma a yi zaɓe a ce za a liƙe a matsayin wannan zaɓe ya yi daidai a ƙasar. Da Lami ɗaya ce idan aka tafi haka fa za a haramta wa dukkanin masu kujeru damar ganin sun damƙe kujerun, da ya ce wannan an riga an saba dokar Najeriya. Da cewar Lami da kwanaki 10 kawai ya bayo jam'iyyar a ruguje dukkan wani aka zaɓa a kuma kawo shugabannin riko a jam'iyyar. Yana mai cewa lokaci ya yi dai shi kanshi in ya san Wike da dukkan wani suka ja layi a jam'iyyar a dawo a zauna a sake sabon zama domin tabbatar da an tunkuɗe damuwa. A cewar tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido, ai su waɗanda suke dafa da madafun iko, wato Umar Damagun da Sanata Samuel Anyanwu, dukkaninsu za su ci gaba da riƙe wannan mukami, domin dama sai ranar 8 ga watan 12 wannan shekara sannan ne wa'adinsu zai kare. Daga nan kawai sai a kawo sabbin shugabannin riko su riƙe jam'iyyar dan a seta al'amura. Idan ko ba haka ba, to wannan zaɓen da aka yi akwai cakwakiya.
To sai dai daga fadar shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya sanya dokar ta ɓaci kan tsaro, har ma dai ya ba da umarni na ɗaukan jami'an sanda guda 20,000 da tabbatarwa da tsaro cike tare ƙasar nan cewa waɗanda ake bawa horo a daji fa su dawo domin ci gaba da kare makarantu a wannan ƙasa. Rahoton da yake nuna da cewa wannan mataki na shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa jam'iyyar APC daɗi da tabbata tana ga ɗan tabbatar da cewa waɗannan matakai da shugaban ƙasan ya ɗauka matakai ne da za su ƙara yaukaka zaman lafiya da madai kwanciyar hankali a Najeriya. A da haka APC ta ce dole a jinjinawa matsayin na shugaba Bola Ahmed Tinubu. Sai dai APC ta samu sukan lamiri daga tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma jigon jam'iyyar ADC Atiku Abubakar, bayan togaciya da ta murna cewa yanzu dai gashi nan ya lallabo zuwa jam'iyyar ADC, gobe ko ba san ina zai ko ba domin ya saba yar gala-gala zuwa jam'iyyu da daman gaske. Waziri Adamawa ya ce dai ba ni ya kamata a wannan sukan lamiri ba. Magana na siyasa dalilai suke sanyawa in bar jam'iyya zuwa jam'iyya. Kuma kazalika idan ana magana rashin kwarewa da gogewan shugabanci ne, to fa shugaba Tinubu shi ne. Wazirin Adamawa dai ya ce yanzu haka ni an san karatun da na yi, an kuma san aikin da na zuwa matakin da nake. Amma shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ba a da sanin taƙiƙani na shekarun shi. Ni dai 79 nake, amma shekarun shi sun kusan 90. Da wannan dai a cewa Waziri Adamawa kamata ya yi jam'iyyar APC ta mai da hankali wurin tabbatar da ganin cewa ta cika alkawarar ta yi wa al'ummar Najeriya. Amma Waziri Adamawan yana da tsare-tsare na siyasa kuma yana da daman shiga siyasa da damawa inda yake ganin zai iya tasiri.
Ba kuma dole ne ya zauna a jam'iyya guda na siyasa ba. To sai dai a gefe guda, duba da matsalolin tsaron da ke damun Najeriya ne dai ministan tsaro Badaru Abubakar ya yi karaske akan fafutukan da suke na tabbatar da tsaro a wannan ƙasa duba da hali da ake ciki.
Abin da ya faru a Borno State wata 2 da ya faru, mun samu sababbin hare-hare a wuraren da muke da sojoji, wato camps ɗinmu. Amma mun tsaya mun nutsu, mun gano abin da ya faru, kuma mun yi maganin wannan abin. Kuma na tabbatar yanzu duk wanda yake wannan yanki zai ce an daina kai hari a barikokinmu, sai dai a yi ambush. Shi ma ambush ɗin ya ragu, wato kwantan ɓauna shi ma ya ragu. Kuma in kika dawo nan Northwest, shekara 2 kusan ba a ɗauki yaran makaranta ba. Cikin shekara 2 nan an ɗan sami sauƙin hare-hare a wurare da yawa. Cikin shekara 2 nan, hanya Abuja zuwa Kaduna, Zaria zuwa Gusau, banda ɗan kwanan nan da aka samu irin matsala guda biyu, amma yanzu tana biyuwa. Sai wannan abin da ya zo cikin sati ɗaya ko kwana 10, aka je aka kama mutane suna ibadarsu a coci, aka zo aka kama 'yan makaranta a makaranta, aka zo aka sake kama wasu 'yan makaranta a makaranta. Abu ne da ya zo a bagatatar. Mun baza komanmu ta intelligence mu gano menene ya faru, kuma muna bi muna ganowa kamar yadda muka yi a Borno. Amma abin da ya dame mu, wannan ɗaukan yara da aka yi da dawowa shiga makarantun nan, shine muke ta nazari yanzu mu gano menene ya faru, ya kuma za mu yi maganinsa. Akwai tsari na ba makarantu tsaro, kuma ana bi kuma ana yi, kuma shi yasa aka samu sauƙi shekara 2 ba a samu ba. Amma duk wanda ya san yaƙin sunkuru ya san cewa zuwa lokaci lokaci akan faki lumfashi a yi farmaki domin mutanen nan su nuna cewa har yanzu suna nan. Da yardar Ubangiji ba za a sake mamayen mu ba in mun gano me ya faru, kuma za a daɗa ƙasasa tsaro da kariya insha Allahu.
Ministan tsaro Abubakar Badarin Jigawa kenan ke ƙarin haske kan matsalolin tsaro da ke faruwa 'yan kwanakin nan da ya ce suna ɗaukan matakai da suka kamata.
Daga dagar dargar da gwalgwalewar maganar tsaro da kuma yadda ƙasar Amurka ke ta barazanar bankaɗowa Najeriya tun kafin abin ya ƙara tsananta kuwa, tsohon sakataren gwamnatin tare Najeriya a zamanin tsohuwar gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari, Mr. Boss Gida Mustapha ne ya bayyana a wani rana ta Alhamis. Yana gaya wa gwamnatin Tinubu cewa ta taka sannufa a duk lokacin da aka ce wannan harƙalla ta ƙetara ƙetare. Da Boss Gida Mustapha ya ce irin wannan zaren zargi da ƙasar Amurka ta jefa wa Najeriya, an taɓa jefa wa Najeriya lokacin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na shugaba. Da Boss Gida Mustapha ya ce shekarar 2020 an yi wa Najeriya irin wannan. Kuma ba wani ya wannan ba, shi wannan shugaban ƙasa Trump ne a wa'adin shi can na farko. Da cewar Boss Gida Mustapha, ba ganganci gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi a wancan lokaci ba. Domin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wancan lokaci ya gaya Boss Gida Mustapha cewa ba a fito na fito da irin wannan manyan ƙasashen duniyan. Da Boss Gida Mustapha ya ce wakilci aka sa aka dinga tattaunawa ta cikin ruwan sanyi a hankali, inda bayan shekara ɗaya aka janye wancan kirari a baya. Da cewar Boss Gida Mustapha, wajibi gwamnatin Tinubu ta taka sannu domin irin wannan zaren zargi da Donald Trump ya tunkuɗo Najeriya barazana ce matuƙa, amma bai kamata a tashi hankali akan ta ba, kuma bai kamata a cika cece ku ce a kafa mai labaru ba. Yana mai cewa a yi aiki a ƙarƙashin ƙasa a tabbatar da an tunkuɗe dukkanin damuwa. Tuni ma dai akan gi fadar shugaban ƙasa na tabbatar da duniya cewa ai ta riga ta ƙaddamar da kwamitin da zai aiki domin saka ruwan sanyi a dukkanin tataɓurzar ta ɓarke biyo bayan kalaman shugaba Trump na ƙasar Amurka. Fadar shugaban ƙasar ta ce tun bayan jagorancin da Malam Nuhu Ribadu da ke bawa shugaban ƙasar shawarar harkokin tsarkake tsamun tsaro ya zuwa Amurka da kuma dawo da rahoto zuwa fadar shugaban ƙasa, yanzu an yanke shawara an kafa kwamitin da zai tattauna da Amurka daga nan Nigeria. Za kuma a rinka tattauna tsakanin Najeriya da Amurka domin tabbatar da an tattaro dukkanin bayanai a tinkari wannan ƙalubale na maganar matsalar tsaro a Najeriya. Da mai baiwa shugaban ƙasa shawarar harkokin kafa labaru Bayo Onanuga ya bulla yana gaya wa duniya cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya riga ya baiwa Malam Nuhu Ribadu jagoranci, kuma akwai mambobi cikin wannan kwamiti da suka hada da ministan harkokin ƙasashen waje da ministan harkokin cikin gida da hafsan hafsoshin tsaro da sauran jagororin da ya ce wannan da ya ƙoƙari ne na kwakule matsalar tsaron Baki ɗaya. A gefe guda kuma fadar shugaban ƙasa aka hanga tana ɓamɓare ɓamɓorin ɓoye-ɓoye game da juyin mulkin da aka yi a Gini Bisau. Da cewar fadar shugaban ƙasa, wannan ba ƙaramar barazana ba ce ga demokradiyya. Da har ma aka ce yanzu haka dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shige wata tattauna da shugabannin Afirka ta Yamma a cikin wata tattauna ta yanar gizo da ake tattauna batun juyin mulki a ƙasar ta Gini Bisau. Da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce wannan katobara da kaka gida ne, kuma ba za a amince da shi, musamman dai a yankin Afirka ta Yamman da aka riga aka waye da demokaradiyya ba. Dama dai an ji ma'aikatar ƙasashen waje na alawadare da wannan juyin mulki na Gini Bisau, da ya ce gwamnatin tare Najeriya ta alawadare da wannan juyin mulki domin demokaradiyya ake yayi, ko bai kamata a ce ana cikin zaɓe kafin a karkare a ambata shugaba kuma sojoji su juyin mulki ba. To sai dai kuma mu da yake ko za mu juye wani abu ma bai wuce mu juye saƙon da ku aike ba. Bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da ku aike mana na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa masu madafan iko, kwanan nan za ku dawo gurin talakawa neman ƙuri'u, kuma talakawan suna nan suna dako za su canza ku. Sakon Mustapha Simple Mai Gwari, ɗan lawan ƙaramar hukumar Ikara. Sakon mana gaba kuwa ya ce, an ce ka ce dan Allah ku faɗa hukumomin tsaron Najeriya su canza salon yaƙi da 'yan ta'adda, domin matsalar tsaron nan kullum ƙara ƙaruwa take yi. Sako daga Yusuf Mai Balansiya Gangara. Mai wannan sako kuwa ya ce, an ce ka ce ku faɗa masu koma jam'iyyar APC ba giran giran ba dai mai. Sakon Shehu Ɗan Bahausa, kasuwar Kufan Gayan, ƙaramar hukumar Zaria. Abdu Jali Unguwar Karfe Zaria City ko ya ce, wannan matsalar tsaron gaskiya dai ya wuce tunanin mai tunani. Wai shin su 'yan bindigan layar bata suke da ita ne da ba a iya ganin su? Ko da yake mu dai talaka sai dai mu zira sarautar Allah ido, babu abin da za mu iya yi. Ado ɗan gane gidan wanzamai doka kudan ko ya ce, Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Yusha unguwar Mai Gora Samar ko ya ce, an ce ka ce kuma da dattijan arewacin Najeriya. Allah ya ji kan Hassan Katsina. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su cigaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 548 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Da ma ba za su auna arziki ba kiran yan ku dawo gida ba su gwasa da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji gwasa da kan marafin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma da ka ci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe ɗauki da aikakkiyar rubutacce wasiƙa Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawa, hauro biya. Hauro biyawa ɗiyan agyamurin ƙibirbiri marƙurdawa na hauro biya sun bazo tawu wa azurwa da wolanta da bayan RPC ta yi saɓan lila dan na mandi mai kunu. Amma RPC ca take kwaikwai diya kwata ake sai an ga ƙarshe a dai ci gaba da hankaɗa bojuwan a ƙarshe za a ga madin leɓa da mai dillama. Azurwa da wolanta na baya yi tsamo na mulakawun hauro biya a gursojin ran mazuka sun kuto kowa zai ji a jika yi daɗa. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yara ke shugaban tashar ta kuma ba Alamin da Almustafa.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a taba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.